Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana Ismatazu. Kwanci tashi sai da suka shafe wata ɗaya aka sallame su daga asibiti tare da gindaya musu sharaɗin kulawa da bakwai ne. Masha Allah, sun yi bulbul da su. Alhaji Ɗanladi nake hidima da su. A ranar da suka koma, ɗan ƙaramin hauka momi ta yi. Ta tubure akan sai sun bar gidan, sai dai kuma kash. Ta tuna gargaɗin bokanta ya shaida mata matuƙar ba su suka bar gidan ra'ayin kansu ba, tursasa su daidai yake da kwancewar kullunsu. Da aka ta ƙudurkunta ta musu cike da mugun tarko. Dan duk zatanta da bata ganin su ta ɗauka sun gaji sun gudu ne. Hisham kuwa murna yake yi ya kuma samu kanwa. Dan a lokacin momi ta haifi Fatima wadda suke kira da Tima. Sosai Abdullah ya zage ya gyara wa Ummi sashin da aka basu. Bai samu ya gama ba sai yamma sosai. Bangaren masu aiki ya nufa ya ɗora musu ruwan zafi saboda ita da bebin. A nan ya samu ana gulmar momi ta kori Lantana, wai a cewar ta ta gaji da yi mata kuɗin magani. Girgiza kai kawai yayi yana takaicin wasu mutanen da lafiyar ka ce kaɗai amfanin su. Sai da ruwan yayi ɗumi ya tafasa sannan ya kwashe cikin robar da ya siyo a sauran irin kuɗin da Alhaji Ɗanladi ya basu. Ya kai mata tawul kewayen yan aiki yana mai jin takaici a ransa duk da cewa ya tsaftace shi. Shi ya riƙe bebin, Rauda na gefensa, lokaci zuwa lokaci yana share ƙwallon tausayin rayuwarsu ga hannunsa da ke masa zogi sakamakon bugunsa da hucin ruwa yayi. Ko da ta fito ta daɗe tsaye a kansa ba tare da ya sani ba. Abdullah firgigit ya amsa da faɗin Ummita ta ce ka yi haƙuri, komai zai wuce, komai zai zama kamar ba a yi ba. Yaushe kenan Ummi? Ta ce ba zan ce ba, amma komai lokaci ne. Karɓar bebin ta yi tana faɗin daga yau ruwan bebi kawai za a ke sawa kaji. Ya ce to Ummi. Ƙarar motar mahaifinsa da ya ji ne ta bashi haushi ya ja tsaki, amma sai ya hangi murmushi na suɓucewa a fuskar Ummi. Ba na baya ta Abdullah. Ras ƙirjinsa ya buga, zuciyarsa na masa wani irin zargi. Me zaki yi Ummi? Aikin yi sallah kuma zafi ake yi. Wajen mahaifinka zani. Wani irin lalataccen kallo idanuwansa suka yi subutar ajiyewa Ummin a tsakiyar nata idanun. Bakinsa na rawa ya ce Ummi. Kafin ya yi wata magana ta kai bakin ƙofa, duk da dukan da kirjinta yake yi mata hakan bai hana ta isa wajen da ya faka motarsa ba. Da rashin sani yake ajiye mata kowane kallo cikin tsakiyar ido. Bakinta ne ke motsi da farta baban Abdullah. Wani irin kadawa idanunsa ya jajar da su ya nuna ta da yatsa ya ce wace ce ke? Gabanta ne ya faɗi ta rantse idanu. Ni ce Hawwa'u, matarka da ka auro a gidan marayu, diyar da na haifa maka na kawo ka gani. Rantse idanu yayi tare da dafa kansa sai ya hau nuna ta da yatsansa, bakinsa yana motsawa kamar zai yi magana sai ya haɗe fuska ya ce ba ni da wata mata bayan Hajiya Uwa, wace ce ke? Ya faɗa a tsawace. Daidai lokacin momi ta ƙaraso tana mai aje musu kallon tuhuma. Wata wawarin giza ta yi nufin yi mata sai ta ji carab an riƙe hannunta. Ummi mu je, ya furta murya a kausashe. Ba ta da zaɓi da ya wuce bansa kamar yadda ya buƙata. Ya rufa mata baya suka bar wajen yana jin yadda momin ke kunduma masa zagi. Haushinsa take je matuƙa. Ta lura a gida ne kawai tsanar mahaifinsa ke masa tasiri, amma banda waje dan tana samun labarin komai. Ita takaicinta barnar kuɗin da take yi a kansa ne kawai, abu kamar dutse ba gaba ba baya. Gashi ta lura aikin da suka yi masa na kifi da Najib ya ci ya lalata Najib ɗin gaba ɗaya, baya karatu. Sau uku ana koransa, tilas aka sama masa biyu ke ya koma can, bai koyo komai ba a wajen sai shaye-shaye. Tuna wannan ya ƙara tunzura ta, ta dinga auna masa ta maguzawa, sai dai hakan ba damuwarsa ba ce. Faɗa ya hau yi sosai abin da bai taɓa yi wa Ummi ba, bata tanka masa ba, sai kuma ya sassauto ya hau bata haƙuri. Ta ce ba za ka fuskanta ba Abdallah, akwai wani kulli tare da mahaifinka. Shi kaɗai ta furta kawai tare da bar masa ɗakin. Daga wannan rana bata ƙara gegin kai masa Asma'u ba da sunan ɗiyarsa. Haka ta ci gaba da rainanta tana fama da jinyar Raudatu. A wannan tsakanin ne Alhaji Ɗanladi ya nema wa Abdullah admission a FCE Kano. Duk da yana da kwali mai kyau da zai nemi karatu a kowace jami'a, sai dai babu wadatar kuɗin amfani. Haka ya haƙura ya tafi yana kallo aka tura Najib waje ya yi karatunsa. Kullum mahaifiyarsa faɗa take masa akan dagewa da karatu, kuma ya ɗauka domin mai da hankali yake sosai. Idan an tashi makaranta yakan zaga wajen kafintanci ya samu aiki ya karɓa ya yi don ya rage hidimar mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Kwanci tashi shekaru sun miƙa, babu abin da ya sauya daga matsalar mahaifinsa. Iyakarsa da Abba gaisuwa sai kuma hidimar ɗaukarsa ya kai shi wajen aiki. Daga bisani ya niƙa ya tafi makaranta. Duk wajen da suka haɗu kuwa ba shi da aibu sai zaginsa da ci masa mutunci. A yayin da ya keɓe kuma sai ya dinga jin zafin kansa kan wai me yasa take masa haka ne. Idan a ofis yake ɗoki yake ya dawo gida ya ga Abdallah, amma da zarar sun haɗa ido zai ji wani haushinsa ya ɗarsa a ransa. Shi kansa Abdallah ya lura da hakan, duk lokuta da dama har kyauta yake yi masa idan ya kai shi wajen aiki, amma idan suka dawo gida tamkar ya kashe shi. Abin na bashi mamaki ƙwarai da gaske. Duk lokacin da ya sanar da Ummi sai ta ce ka yi addu'a Abdallah, akwai lokaci. Abin na ci masa tuwo a ƙwarya matuƙa. Ya zama tamkar wani bawa a cikin gidan nan. Daga kai Abba aiki sai hidimar momin ta aike shi, idan ya ƙi kuma ta kunna masa wuta. Har wani suna ta saka masa ita da yaranta wai dan ustaz saboda shakiyanci. Ga motoci burjik a gida.
Amma ba shi da damar ɗauka. Sadiya da Hisham an mallaka musu motoci, amma ban da shi. Babu abin da ke bakanta masa rai kamar kissa irin ta Momi. A gaban kowa tana nan nan da shi, amma a bayan ido sun mai da shi karansu. Tun daga lokacin Ummi bata ƙara saka ba idanuwanta ba kallo irin na cikin ido, sai dai ta laɓe ta dinga leƙensa ta labule. Haka suka dinga tafiya, rayuwa na gara su kamar marasa galihu. Ummi ta ce wankin Momi na ƙananan kaya idan Abdallah baya nan, sai dai in yana nan ne ba dama, dan fatattakar su yake yi, gaba ɗaya shakkarsa suke yi dan sun ke ƙasar da zuciyarsa. Haka ya shiga shekarar ƙarshe a karatunsa na makaranta. Asma'u na shekara 3 a duniya, a Rauda kuma shekara 6. Rauda irin yaran nan ce masu kulafacin iyaye. Tun tasowarta da ta soma zuwa makaranta take yi wa mahaifiyarta korafin, "Ummi, ni ma ina abbana? Kowa a makaranta da abbansa amma ban da ni." Yawancin lokuta murmushi take yi mata ta ce baya nan, ko kuma ta yi mata tsawa. A irin haka Abdullah ya same su a wata rana ta tasa Ummi a gaba tana kuka. Ko da ya tambaya ta yi masa bayani, bai wani tsaya ba, kawai ya kama hannunta ya nufi sashen Momi da ita. Dukkaninsu suna zaune, Safina da Tima sai wasa suke yi da ice cream suna zubarwa. Ya nuna abban da ke zaune ya ce, "Rauda, ga abban ki nan." Da gudu ta nufe shi tana faɗin, "Abba, abba." Wata wawarin giza ya yi mata tana huci. Ya ce, "Wallahi Abdallah, ka fita ido na kafin na saba maka. Baka da tarbiyya ko? Ita wannan ɗin gidan uban wa ka samo ta? Yarka ce abba." Da karsashi ya ɗauke shi da mari ya hankaɗa su waje su duka kamar wani mahaukaci yana zazzaga masifa. Jinjina kai kawai yayi domin tozarci ba bakon abu ba ne a gare shi. Tun daga lokacin Rauda take bimbinin zuwa sashin da sunan ganin abbanta, takan ci duka a gun Safina da ke tsararta. Haka za ta ja Asma'u suna leƙen su suna kwaɗayin ice cream. Haka Momi za ta kira su kamar za ta ba su da gaske, sai ta zuba gishiri a ciki ta ba su. Sai dai idan Abdallah ya zo ya ga suna kuka ya siyo musu. A cikin tsakanin nan ya saka Asma'u a makaranta suka soma zuwa tare. Wani abin kaddara kwatsam sai ga labarin rasuwar Alhaji Ɗanladi. Abin ya zo musu a bazata, sai dai haka rayuwa ta gada. Sun yi kukan rashi matuƙa suka dangana. Daga lokacin rayuwa ta ƙara matse musu. A hankali Rauda ta soma zazzaɓi mai zafi, gashin kanta ya soma cirewa. Tunda Abdallah ya ga haka hankalinsa ya tashi matuƙa, saboda yana da yaƙinin ta soma kaiwa gejin da take buƙatar aiki. Aikinta kuma sai an fita waje. Duk kuɗin da yake tarawa a asusu ya fiddo su, amma ba su gaza 40,000 ba. Har sarƙar Ummi sun saida, amma kwata-kwata kuɗin ba su gaza 250,000 ba. Gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. A haka ya ƙarasa jarrabawar ƙarshe ta barin makaranta cike da taraddadi. Satin su 4 da kammala jarrabawa, jikin nata da ɗan sauƙi bisa wasu stages da likita ya ɗora su. A safiyar wata Litinin Rauda ta tashi da matsanancin zazzaɓi. Asma'u kaɗai ya dawo ya kai makaranta, sannan da ya dawo suka nufi asibiti. Duk wani bincike likitoci sun tabbatar da sai an mata aiki. Haka suka rubuta musu magunguna suka baro asibitin. A hanya babu abin da yake sai sharar kwalla a idansa. Haka ma Ummi. Washe garin ranar ne ya shirya ya nufi wajen wani ɗan siyasa wanda aka tabbatar masa yana ba da tallafi, sai dai har yamma bai samu ganinsa ba. Haka ya juyo jiki a sanyaye, ya samu Asma'u ta yi jage-jage da hawaye a fuskarta. Rungume ta yayi yana lallashi, ya karasa kusa da Ummi yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ummi, ya gidan?" Ta ce, "Abdullah, an dace da sauƙi dai Ummi." Ya furta yana sauke idansa akan Rauda da idanunta suka fito suka yi ja. Ta sauke sa akan shi sai ya ga ta ƙara wani haske mai burgewa. Murmushin yaƙe ta yi masa ta ce, "Yaya Abdullah, ba ka ce abba abba na ba ne? To ka je ka ce ya biya a yi min aiki mana." Duk sai suka zuba mata idanu da sigar tausayi. "Ka je yaya," ta furta da raunin murya. Asma'u ce ta soma jan hannunsa, "Zo mu je yaya in raka ka, abba ya biya mata a yi mata aiki dan Allah." Sai ya samu kansa da bin umarnin kannan nasa, zuciyarsa cike da karsashi. Hannunta ya kama suka fita, yana jin yadda Ummi ke aje kallonta a kansu, amma bai juyo ba ko da wasa. Suna shiga suka samu sun bararraje suna cin daɗi. Abdullahi ya karasa ya gaida shi, ya amsa fuska a murtuke. Ya ce, "Abba, dan Allah." Sai kuma ya yi shiru yana jinjina al'amarin a ransa. Muryarsa ta yi rauni sosai ya furta, "Abba, Rauda ce za a yi wa aiki kuma sai an fita da ita. Dan Allah ka taimake mu." Kamar gaske Momi ta furta, "Ayya, ashe ba ta da lafiya. Menene ya same ta?" Duk da yayi digiri akan ɗabi'ar Momi, amma ya ji daɗin yadda ta nuna tausayawa. Zagewa yayi yana yi musu bayanin ciwon nata. Bai yi aune ba ya ji sauke glass cup a goshinsa. Huci kawai yake yana nuna shi da yatsa. Dan ji yake yi idan ya ci gaba da kallon Abdallah mutuwa zai yi baki ɗaya. "Fita ka bani waje dan iska, ba zan biya ba." Rarrafawa yayi yana mai riƙe kafafunsa ya hambare shi da kafa. "Ka fita nace." Sai ya danne kirjinsa ya zube a ƙasa. Da sauri ya ɗauki Asma'u suka fita. Kuka kawai yake yi kamar ƙaramin yaro. Yana ƙarasawa ya samu Ummi rungume da Raudatu tana numfashi da ƙarfi. Ta sauke idanta a kansa ta ce, "Abba ba zai biya ba ko yaya Abdallah?" Asma'u ce ta sa kuka ta ce, "Ya koro mu." Ummi limshe idanu ta yi tana ajiye musu kallon, "Ai dama na faɗa muku. Babu komai yaya, akwai lokaci." Daga haka ta limshe idanunta tana masa murmushi, sai kuma jikinta ya saki, idanunta suka buɗe suka kalli sama. Rintsa idanu Ummi.
Ummin ta sake yi tana mai mata fatan cikawa da imani. Ko ba a faɗa mata ba, ta san Rauda ta rasu, ta san ta rasa ta kenan har abada. Ummi, mu kai ta asibiti. Wa kenan Abdallah? Raudatu mana, sai dai wata kuma Abdallah, ba dai Rauda ba, dan ta riga mu gidan gaske. Gabansa ne suka samu ɗauki. Gabansa ne ya buga, numfashinsa ya samu ɗaukewa na wasu lokuta. Ga kunnuwansa da suka ɗauke. Ya jima cikin halin kurumta, daga bisani ya buɗe murya yana faɗin, "No Raudatu." Tsantsan Ummi ta rungume sha ƙirjinta tana kuka mai cin rai. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa gawarta aka sada ta da makwancinta. Kuka sosai suke yi. Bayan an dawo, babu shawarar kowa, Abdullahi ya je unguwar Kansakali ya kama wa Ummi ƙaramin gida ba tare ta sani ba. Mota ya hayo, sai kawai gani suka yi yana fita da kayan su kaf, babu abin da ya rage. Ita ne bata tanka ba, sai da ya gama ya shigo ya zauna ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, na yi abu ba da shawarar ki ba, amma za ku bar gidan nan ko da ni ban bar shi ba. Ba na so Asma'u ta yi rayuwa irin wadda ni da Rauda muka yi." A yanda take jin zuciyarta ba za ta iya hana shi ba, ita ma tana son ta yi nisa da Nasir ƙwarai da gaske, amma ba za ta taɓa daina yi masa uzuri ba. Tana da yaƙinin ba laifinsa ba ne. A ranar suka koma Kansakali, Abdullahi ya ci gaba da kulawa da su da ɗan abin da ya samu. Bai bar gidan mahaifinsa ba saboda shi ne mai kai shi wajen aiki, amma idan ya kai shi ya fece gun aikinsa, to fa shi da gidan sai dare. Duk ƙarshen sati tare yake yini da Ummi da Asma'u suna nishaɗin su. Dukkan abin da yake faruwa a gidansu iyakarsa idanu. Sadiya yawo take yi kulab kulab, haka ma Najib, wanda shi a gida yake shaye-shayensa san ransa. Hisham ne kaɗai mai ɗan nutsuwar su, dan ita ma Safina a tsaye take kamar Sadiyan, sai gayyar tarin ƙawaye. Sauki sauƙi Tima, ita kuma ɗan kalar rashin kunya gare ta, ko mahaifiyar tasu ba sa ragwantawa. Bayan watanni 2 takardun makarantarsa suka fito, result ɗinsa yayi kyau sosai. Ranar da ya kai wa Ummi ta gani har kuka ta yi, tana tuna Alhaji Ɗanladi tare da nema masa rahamar Allah. Bayan sun nutsu ne ta dube shi ta ce, "Abdullah, yanzu ina zaka nemi aiki?" Ya ce, "Ummi, koyarwa nake sha'awa, duk da kasuwanci na karanta." Ta ce, "A'a Abdullah, ba shi nake so ba." Ya ce, "To Ummi, me kike so?" "Abdullah, mahaifinka, ƙarƙashinsa nake so ka yi aiki." Ji yayi gabansa ya faɗi, ya kafe ta da idanunsa sosai. A wannan karan kam yana jin Ummin ta kai shi makura, ba zai biye mata ba, ba zai amshi karsashinta ba, zai yi adabo ne da muradin ta ƙwarai da gaske. Ya ce, "Ba zan iya ba Ummi." Ta ce, "Sai fa kayi Abdullah." Ta furta murya a tsaurare. "Gaskiya kar ka yi yaya Abdullah, wannan mugun," ta faɗa tana turo bakinta ɗan ƙarami da shi. Rinsa idanu Ummi ta yi tana takaicin halin da Momi ta jefa mata yara na aibata ginshiƙin su. Za ta yi iyayinta, ba za ta taɓa bari ta yi nasarar raba wannan ƙaunar ba. Ta ce, "Wallahi tallahi na rantse da Allah Abdullah sai kayi, matuƙar ni ce na haife ka." Miƙewa ta yi ta bar musu wajen, ai kuwa shi ma bai wani jinkirta ba ya bar gidan. To sai dai me, tun da ya tafi yake cikin tashin hankali, yana hango Ummi bata yi musu adalci ba. Kwana ɗaya biyu bai waiwayo ta ba, musamman da ya san Asma'u za ta iya zuwa makaranta da kanta. Amma kuma a zuciyarsa na makale da tunaninsu. Ranar kwana na huɗu kwana ya yana mafarkin Ummin tana kuka tana miƙo masa hannu. Ai kuwa asubanci yayi ya nufi gidan, ya same ta rai a hannun Allah. Asma'u na ta kuka ba ta ko numfashi. Da gudu ya fita neman abin hawa. Da ƙyar ya samu wani yayo sammako ya ɗauke su suka fice. Gashi lokacin hunturu ne, ko abin rufa bai samu a jikinta ba, yana da yaƙinin ciwon ta ne ya tashi. Suna zuwa kai tsaye aka wuce da ita emergency. Shuɗewar awa ɗaya likita ya fito ya nemi ganin Abdullah a ofis ɗinsa. Suka je kai tsaye suka zauna. Ya ce, "Wato Abdullah, ciwon mahaifiyarka ya yi tsanani sosai. Ciwon ta na da haɗari matuƙa. Ciwon asma wani ciwo ne na hanyar numfashi da ke janyo matsalar rashin yin numfashi yadda ya kamata. Yakan janyo matsalar rasa rai ma a wasu lokutan idan abin ya yi tsanani. Yawanci gadon ciwon ake yi, kuma wanda ya gada zai iya zama lafiya lau na tsawon wani lokaci kafin a gane. Wato kenan yakan iya faruwa kusan ga kowa daga kowane mataki na shekaru har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Asma tana shafar kowane jinsi na mutane, farare ne ko baƙaƙen fata ne, kuma a kowane mataki na shekaru cikin kowace ƙabila. Amma an yi amanna cewa mutane matalauta ne suka fi yawa wajen fama da wannan matsala. Amma a lokacin da ciwon ya motsa, kafofin shigar iskan numfashi na maƙogwaro a jikin ɗan adam kan rufe ta yadda za a samu nauyi ko rashin daɗin yin numfashi. Huhu zai samu ƙarancin iskar da ta dace ya shaƙa. Matsalar asma tana cikin matsalolin da kan hana mai fama da ita rayuwarsa ta yau da kullum, kamar zuwa aiki a ofis ko gona ko kuma makaranta idan ɗalibi ne. Asma har ila yau kan hana iyali barci isasshe da daddare, kuma lokaci da dama iyaye kan rasa yin aiki da rana saboda cutar asmar 'ya'yansu. Sai dai a yanda muka lura a yanzu ba asmar ce matsalar ta ba, ta haɗu ne da ciwon hawan jini mai tsanani sakamakon wata damuwa da ta sa wa ranta. Ya kamata ku yi ƙoƙari wajen bata abin da take buƙata, walau na kulawa ko kuma na son zuciyarta. Hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samuwar lafiyarta. Jinjina kai yayi, zuciyarsa faltsanar kansa, yana jin kamar bai kyauta wa ummansa ba. Gani yake yi shine silar komai. Lokacin da suka shiga ɗakin da take jingina take da gado, amma sai ta ɗauke kanta, tana jin tausayin su a ƙasar ranta, amma kuma Ba zai hana ta gwada musu rayuwa yadda ya kamata ba. Ta tabbatar wata rana sai sun yaba abin da ta yi ko da ba ta raye. Ɗaya ke fushi da mahaifinsa masifa ne da ke dakushe dukkan wani ci gabansa. Ko me suka yi masa ba za ta so rayuwarsa ta gurɓata ba. Ta lura Asma'u har ta fi babban tsauri da girmama al'amarin. Ɗauke kanta ta sake yin, idanunsa suka cika da ƙwalla, yana mai jin wani abu na motsa masa ransa. Bai gushe ba ya dangana kansa da kusa da ita, ya haɗe hannuwansa, muryarsa na rawa ya ce, "Ki yi haƙuri, zan yi yanda kike so." Murmushi ne ya subuce mata, ta ce, "Allah ya yi maka albarka, nasara na tare da bibiyar rayuwarka." Share ƙwalla ya yi, ta jinjina kai tana mai jin tausayinsa matuƙa da gaske, sai dai tana hango masa alfanun rayuwar gabansa ne. Kwananta 4 aka sallame ta, ba laifi ta ji sauƙi sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya soma ciko cikin neman aiki a ma'aikatar Abba. Abin da ya bashi mamaki, hannu bibbiyu ya karɓe shi da fara'a da komai. Ko da ya je mata da labarin, murmushi kawai ta yi masa. A haka ya share shekara 2 yana aiki da su. Sosai ya tsaya kan gaskiyarsa. Mu'amala mai kyau ke haɗa shi da Abban a gurin aiki, amma a gida daga hantara sai zagi. A shekara ta 3 ne aka bashi matsayin manaja. Aiki yake tukuru da gaskiya, ma'aikata na jin daɗin aiki da shi matuƙa da gaske. Wata na 21 yake fara biyan sa albashi, zuwa 25 sun gama. Sosai ake alfahari da Abdallah. Lokacin da Momi ta samu labarin matsayinsa a wajen, babu masifar da bata yi ba, amma Abba ko gezau bai yi ba. Hasali ma sai ta fuskanci 'yar hantarar da yake yi mata a lokacin ya rage kaso 40 cikin 100. Duk iya bige-bigenta akan kauda Abdallah daga matsayinsa, abin ya faskara. Haka ta haƙura ta sanya musu idanu, amma fa ta ƙara tsangwamarsa fiye da tsammani. Akwai lokacin da mahaifinsa ya aike shi da kuɗi 100,000, Momi ta sa Najib ya sace kuɗin, sai dai ko tashin zancen bata ji an yi ba. Haka suka dinga yi masa, duk lokacin da zai bashi aiki a gabansu sai an samu matsala. Da ya gane sai yake kai wa ummansa ajiya, da safe ya karɓo ya kai aikin. Abdallah akwai gaskiya da riƙon amana, bai yadda ya ci facakar mahaifinsa ba sai abin da ya samu daga albashinsa. Da shi yake hidimar karatun Asma'u da kuma ummansa, daga sutura har biyan hayar su. Ummi tunda Abdallah ya rabota da gidan mahaifinsa bata taɓa nuna masa tana muradin komawa ba, amma lokuta da dama takan furta masa cewa, "Abdallah, da aure na fa." Sai dai bai taɓa ɗaukar hakan a matsayin a duba ba, tunda mai igiyar baya maraba da su. Aka suka shafe shekara 10 cif ana abu ɗaya. A lokacin ne ta yi nasarar da Abba ya kora Abdallah, aka ɗora Najib akan ragamar komai har zuwa lokacin da ya kwaso su Ummi suka dawo gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu shiri na gaba.
Kalma ta so.